Dubi mashirmanci irin Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi. Rashin ya zauna gaban baban shi ya karatu, ya tafi yawo neman wai certificate, ya ja mishi biyu babu. Bai goge game da ilimin certificate ɗin da ake da'awar ya samu PhD ba. Sannan kuma bai zauna gaban baban shi ya yi ladabi, ya koyi ilimin da professor bayi da shi wanda ya zauna gaban mahaifin shi ba. Ma'ana ya zauna gaban mahaifin shi ya yi biyayya, uban ya koyar da shi karatu da ilimi da manhaji. Na rantse da Allah ya fi mishi PhD da ya je a jami'a ta Ummul Qura akan fiqhiyat, domin ya samu kanshi a cikin rudani ne da matsaloli wanda saboda rashin fahimtar manhajin salafi ya dawo yana sukar hatta tafarkin da mahaifin shi din yake akai. Ya dawo yana sukar manyan malaman duniya irin su al-Imam al-Bukhari da Muslim. Ya dawo yana sukar manyan malaman zamanin shi irin su Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani da Al'allama bin Baz da su Uthaymin da makamantansu. Duk rashin sanin manhajin ne. Da ya zauna gaban mahaifin shi, ran da ya ga hoton Muhammad Nasiruddin Al-Albani ko Uthaymin ko bin Baz, hotonsu kawai ya gani a bidiyo suna karatu, ya san cewa waɗannan su ne a immatul huda, su ne limaman shirya. Amma kaga ya iya buɗe baki ya faɗi bakar magana akan Imam Bukhari ko Muslim ko Ibn Taymiyyah ko Ibn Al-Qayyim, to wannan yana tabbatar maka da irin rudanin da mutanen ƙasar suke ciki kenan. To in ya zama waɗannan waɗanda suka fito gidan shirya, gidan da aka iya, gidan da nake cewa babu kamar shi, in ya zama ba su tsaya sun koya ba, tunda Annabi ya ce innamal ilmu bit ta'allum, Annabi bai ce innamal ilmu bil wiratha ba, ba da gado ba ne. Ko ubanka waye, ko annabi ne ubanka, in baka zauna ya koya maka ba, wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka waɗannan ilmomi da irin waɗannan shirya, in ka samu inda za ka koye su, manta da hangen nesan za ka je ka samo certificate kaza, za ka je ka samo kaza, duk shine yake ruɗan mutane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Bata lalace ba. To dan gidan Gumi bai san aqida ba. Rashin sanin aqidansa ne ma yake bundun bundun. Ai kun san na taɓa magana a kansa. Na ce wallahi in ka zo babi na aƙida na ibada kusan a ɗirge yake, bai san inda ya sa gaba ba. Wani lokaci ka ga ya faɗi maka hoton shi ɗan mu'tazila ne, wani lokaci ya fito maka a hoton ɗan shi'a, wani lokaci ya fito maka a hoton ɗan izala, wani lokaci ya fito maka a hoton ɗan gargajiya, wani lokaci ya fito maka ɗan masaba, ka rasa inda ya sa gaba. Kun san ta inda ya fito a hoton ɗan shi'a? Wasu maganganu da yi sukan Buhari alama ce ta shi'a, Buhari da Muslim. Ya ce akwai hadisan da waɗannan a kai su bola kawai, bola. Ya keta ijma'i na ahlus sunna ce Buhari da Muslim hadisan sun ingantattu ne, keta wannan ijma'i dai ya ce akwai hadisan bola. Ya karyata dawon Annabi Isa, ya karyata hadisi na sihiri, duk ƙasa cikin Buhari da Muslim. Kuma waɗanda suke wannan 'yan shi'a ne. Kaga alamar ta kenan. Ba bai na cewa ɗan shi'a ba, alama ce. Ko ba ku gane wannan ba ne? Sannan ya ce su bin ba da Sheikh Salihu Usaimin, malaman Saudiya, ya ce waɗannan suna aiki ne mai Yahudawa. Billahi allazi ina da shi a audio, sai ce Yahudawa suke yi wa aiki. To mu kuma mun sani wanda suke zagin suke sukan malaman Saudi Arabia su irin su bin ba su Usaimin, su wane ne su? Ƴan shi'a ne. Suna sukan wanda yake sukan Buhari, dan shi ma yana sukan Buhari. Su suke sukan Buhari? Ƴan shi'a. Sai yasa muke ji masa tsoron kada wajen rashin sanin aƙidarsa ya je rungumo shi'a. Don kun san shi'a, ka san tsiyarsu, da su girmama ka, da su kambama ka, in kana da wasu bukatu ma za su biya ka. Wallahi sun maka tarko ne don su jawo ka shiga shi'a. Kuma a siyasarsu ta duniya, duk wata ƙasa suna son su samu wakilansu, wakilan kuma masu faɗa a ji, ko yayan manyan malamai ko yayan sarakuna. Kuma in son samu ne a babban birnin ƙasan suke so su kahu don a su samu wakili a gurin. Kamar da a Lebanon suka je suka kahu, suka sa Nasarar Shaitan a wurin. Ko ba Nasarar Shaitan suka saka a wurin ba? Shi ne wakilinsu wanda ya yi ƙarfin da yanzu ya fi gwamnatin gurin ƙarfi. Nasarar Shaitan wakilin Iran ne, ita take tamwilin ɗinsa. In ka je Yaman, babban birnin Sana'a suka kama. Su suka kama? 'Yan Hufi, 'yan shi'a ne, su ne wakilan Iran.
Suna ma a jejjen nan ma da Ingila da Amerika sun kai musu hari saboda suna tare musu jiragen su na ruwa na dakon mai da dakon abu. Jeje sun kai musu hari. Ɗan Shi'a ne su suke faɗa da Saudi Arabia ma, su suke faɗa da Laraba a yanzu, wakilan Iran ne. To Iran yanzu abin take so dama ƙasar nan a nan arewa, tun da ne musulunci yake, tana son ko ta kama Kano ko Kaduna, a ce tana da wakilanta a gurin. Ba ku san wannan filan ba, mun daɗe sani. Ko Kano ta yi ƙoƙarin kama Abdul Jabbar, sai da shi wawa ne, wawa ne, ya rasa Iran ya rasa nan, ko gane ba ne. To a Kaduna sai suka kama El-Zakzaky a Zaria. To El-Zakzaky ma har yanzu bukatarsu bata biya ba, saboda shi a ba gaba take ci ba, baya take ci. To yanzu suna son samu wadda yake da karbuwa su rungume shi su ba shi wannan aiki din. To suna kallon cewa kujeran Gumi za ta iya musu amfani sun same ta, ko mu gane ba ne, ya wakilce su a wannan gurin. To ba mu sani ba zai yarda ba zai yarda ba, Allahu alamu. Mu ba za mu yi hukunci ba, abinda zai nuna sai zuwa gaba. Amma dai in kaga kare yana sunsunan takalmi, ana jin tsoro da ɗauka. Wato rashin fahimtarsa da yi, kasan ya ce daga cikin maganganunsa ya ce ƙasar Iran tana girmama malamai, saɓanin Saudi Arabia malamai ba su daraja. Wannan magana ta ban takaici. Shi kansa har ma ce wai ba a sa masa stamp ba a fasfo ɗinsa da ya shiga da zai fito ba a saka masa ba. Wala tarko suka dana maka tarko ne don su kama ka su girmama ka. To shin wai dama idan kana son mutum ya bi ra'ayin ka bi komai dama a ƙa'ida me ake yi ne kan ne ka kyautata masa, ka daga masa kafa. Abu Sumama da aka mashi wurin yaƙi, manzala me ya masa? Kyautata masa yi, sai ya musulunta. To 'yan Shi'a za su iya kamba maka su girmama ka don tarkon su ya kama ka, kamar da tarkon manzala ya kama wane ne? Sumama. Sumama har ya tafi ya dawo musulunta saboda ya ga kyautata da manzo Allah ya masa. To haka wannan abun da suka yi maka wallahi suna rarrashin ka ne don su burma ka, kuma sun yi kusa su burma ka, tunda har kake sukan Saudi Arabia kace ba a girmama malamai. To bari mu gani, babanka Sheikh Abubakar Gumi, Saudi Arabia ta girmama shi, har Faisal Award ta bashi na duniya, na Faisal Award, kuma muna da bidiyo din har yanzu yana nan, wanda da aka bashi ma 'yan ɗariƙun ƙasar nan suka fito suka dinga sharri da makirci, suna ce ya je ya yi kwangila ne, ya ɗauko kwangila daga Saudi Arabia, kwangilan wahabiyanci. Su shehin garin nan duk ya faɗa rasul jarima, duk ba abin da bai faɗa ba. Kai ƙarshe ma ya dangana Boko Haram zuwa gawa ga Gumi. Ba Boko Haram ba, mai ta tsine kai, mai ta tsine, ya dangana mai ta tsine zuwa ga Gumi. Ya ce da ya zo ya tada fitina a Kano, Saudi Arabia ta ga aikin da aka bashi na raba kan musulmi, na kashe musulmi yayi, sai aka ce zo a baka award. Abinda rasul jarima kenan ya faɗa, yayi wannan sharrin da ƙaryar. To
Shine abinda wani malami da ya dawo daga Iran kwanan nan yake sukan malaman sunna, kuma kwashe-kwashensa ya kwashe shi ya bi gayyace-gayyacen Shi'a na yaudara, da kuma har ya dawo yana sukan Ahlus sunna saboda dai wasu abubuwa da yake tare da su dangane da ko ƙiyayyarsa zan ce, ko wani mawƙifi da ya ɗauka dangane da ƙasar Saudi Arabia ala wajhil khusus, da kuma wani abin tun yana ɓoye shi har ya bayyana. Da na san ‘yan uwa musulmi waɗanda suke bibiyar darussa da rubuce-rubuce tuntuni kimanin shekara 23 da suka gabata zuwa bayan nan ma da lokuta da dama muna faɗakarwa akan wannan mutumi cewa ba akan hanyar babansa yake ba, ya yi hannun riga da ita nesa ba kusa ba, saboda abubuwan da yake zuwa da dama. Asali wasu abubuwan ba wai Ni dai nan kun san na sha faɗa, ba ɓoyewa nake, mun sha magana akan waɗannan abubuwa, musamman da waɗannan aƙidu na ƙiyayyasa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da fitowa ƙuru-ƙuru da yaƙar aƙidar salaf ta Ahlus sunna wal jama'a umuman, duk da ana da'awar ana kan Ahlus sunna, amma a ƙasa ana yi mata zagon ƙasa. Duk wanda bai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ai ba dama ya shiga cikin Ahlus sunna. Saboda dai sakacin mutane da girmama babansa da cewa ga yadda tarihin babansa yake, aka saki jiki, da kuma waɗanda ya kamata a ce sun fito sun ƙuru-ƙuru sun barranta da shi tun farkon waɗannan irin abubuwan, ba su ɗauki matakin ba, suka bar abin yana ta tafiya haka. Gashi nan dai yanzu ya dawo yana maganganu na soke-soke har da faɗar dama dai wani abu ne da yake zuciya a ajiye, wanda wai waɗanda suka je suka yi karatu a Saudi Arabia, duk wanda ya tuhume shi da me yasa ya je Iran to munafiki ne. Ba wanda zai ce ma munafiki, ko in ce mu ba za mu ce ma munafiki ba, amma munafiki shine wanda yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsine musu, ya kafirta su. Shine waɗanda ka zauna da su. Waɗannan kan tabbas akan mummunar hanya suke, kuma su ba su taɓa ɓoyewa ba. Yawa da zagin Abubakar cewa kafiri ne, Umar kafiri ne, Uthman kafiri ne, Aisha kafira ce, Hafsa kafira ce, Mu'awiya da sauran sahabbai dai duk kafirai ne, sai wanda su suka zaɓa. Wanda kowa a cikin kuɗin ya sani, duk wanda ke bibiyar menene aqidar Shi'a ya san duk mai Shi'a a duniya aqidarsa kenan. Haka ne ko ba haka ba? To amma kasancewar kana da matsala da al-mamlakatul arabiyyah saudiya a matsayinta na ƙasa da ke ƙasa ce da ko yaya dai duk yadda mutum ya so ko ya ƙi, babu wata ƙasa da take tsaye alal aƙalla akan usul na musulunci da bayyana su a cikin tafiyarta cewa suna tafi akan musulunci, musuluncin kuma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba musuluncin wata aƙida karkatacciya ba, da kuma aiki da su a kotuna, a shari'o'i. Babu irin wannan ƙasar har yau da taimakon addini, wanda daga cikin waɗanda aka taimaka a addinin haddashi shekaru da dama an je an yi karatu, duk da dai karatun dama can mu mun sha faɗa ba a gun malaman sunna aka yi karatun ba. Ba na son shiga cikin personal abubuwa, amma kasancewar shi wannan mutumin ya ɗauko ta da wannan, ba kuma wata daga za a ja ta cane na cane ba, amma ruɗuwar mutane da shi shi ya wajabta dole mu yi wannan bayani. Kasancewar mutane da yawa ba su san irin aƙidin da wannan mutumin yake ɗauke da su ba, wanda akwai rubutu da muka yi wani lokaci can baya, yan exchanges dai haka da suka faru, kamar da na ambata mana wajen shekara 23, cikin aƙidunsu, aƙidun da yake tafiya a kansa, inkarin su Mahadi da suka zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inkarin dawowar Annabi Isa, duk waɗannan abubuwa wasu ma suna ɗaukar su ƙananan abubuwa ne, da cewa duk hadisan nan na Bukhari da Muslim gaba ɗaya duk wai daga bola suka ɗebo su. Maganganu dai marasa daɗi akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tilastawa mutane ba wani addini sai mazhabar Malikiya. Babu wanda ya ce mazhabar Malikiya ba musulunci ba ce, amma ba ita ce kaɗai musulunci ba, kamar da shi ya ɗauki abu. Wannan shi kansa wata bidi'a ce da shi ya zo da ita. Wani mutum ne da ba shi da ma inda za ka iya sa shi ka ce ga aƙidarsa guda ɗaya. Wata rana ba kharije, wata rana ba mu'tazile, ko? Na? Eh haka, ma inda ras. Yayi nan, yayi nan, ba kuma don komai ba, sai saboda ni na sha faɗar wannan, ko da wasu suna ga kamar ba haka ba.
Amma dai nazara amiƙa in ka yi ta, mutumin yana da wata matsala asali da fahimtar addinin musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa a murguɗe ya fahimce shi, shi ra'ayoyinsa su ne musulunci. Babu malamin hatta mazhabar malikiyan wanda bai taka masa wuya ba. Duk wanda ya saba ma ra'ayinsa to zai masa daidai, ko da a cikin mazhabar malikiyan ne. Allah ya kyauta. Zan karanta mana wasu kaɗan daga cikin nassin ginshiƙan da aka gina asalin tafiyar al-mamlakatul arabiyyatu saudiya a kansa. Shi da yake faɗin cewa su ne ko munafikai ko makamantan irin waɗannan maganganu da ya faɗa na shirbici. Kuma mu ji su waɗanda ya je gunsu, wanda su Khomeini suka kafa, su kuma mecece aƙidarsu da matsayinsu dangane da malaman sunna. Tun yana ga kawai ma'anar musulunci shine an girmama shi, in an girmama shi an gan shi da rawani. To za mu ji wasu masu rawanin kuma da mai aka yi musu a ƙasar. Allah sauƙi. Kun ga al-mamlakatul arabiyya saudiya, nassin hukunci na farko daga cikin akwai abin da ake cewa nizamul hukum. In a wata ƙasa ce ka kira shi kamar constitution wanda aka gina, suna cewa akwai almadda al-thalitha wal 20 a babi na 5 a dokokin da suka hada ƙasar Saudi Arabia a ƙarƙashin al-huquq wal wajibat, akwai abin da ake cewa an-nizamul asasi lil hukum. Nassinsa shine suna cewa nahmi ko tahmi ad-daulatu, wannan gwamnatin ta Saudi Arabia yace tahmi tana kiyaye aqidatul islami, aqidar musulunci, wa tutabbiqu shari'atahu, kuma za su suna zartar da shari'ar musulunci har yau ɗin nan. In mutum ya kashe wani, mai kuke ji ana yi? Ba ana zuwa da shi bakin harami a sare masa wuya ba irin yadda ya kashe? Kuma me yasa suke zaune lafiya? Yana cikin babban sababin zaman su lafiya tsaye da wannan tauhidin da kuma me wannan shari'ar da ake tsayarwa. Wasu suna kiransa barbarism ne, zamanin yanzu ba a yi kaza, amma suna nan har yau ana yin wannan. Duk wanda ya kashe wani haka za a zo gaban jama'a a gan shi an kashe. Ana yin wannan har yau ɗin nan, ba a daina shi ba. Sannan ya ce wa ta'muru bil ma'rufi wa tanha anil munkar. Wannan gwamnatin tana umarni da al ma'ruf wa tanha anil munkar, kuma tana hani daga mummunan aiki. Wa taqumu bi wajibi da'wati ila Allah ta'ala, kuma suna tsayuwa da wajibin kira zuwa ga addinin Allah. Ka kawo wace ƙasa ce a duniya wannan ke cikin constitution ɗinta? Babu. Yanzu kana fatan ma a ce a samu shugabannin ma da suka ma fahimci addinin ma. Fatan mu kenan fa, ko ba haka ba ne? Sun ma fahimci addinin, ballantana cewa suna son ma har za su iya kare shi. Wani kunya ma yake ji ya dangana kansa zuwa ga musulunci in ya shiga cikin waɗanda ba musulmi ba, ko ba haka ake ba? Ka samu wasu shugabannin, wani yana cewa, ina tunani wata rana wani malami yana cewa wai yana sukan wasu shugabanni irin na Saudiya, ya ce za a zo ana ta zancen musulunci amma ƙarya. Shine ya ce a nuna mana wanda da ƙaryar ma suna da'awar musulunci. Wasu da ƙaryar ma sun kasa da'awar musulunci, ko saboda tsoron rayuwar da su suke ciki, ballantana waɗanda an san ka je ka gani kullum aikin musulunci, taimakonsa da aiki domin sa, girmama malamai ko a can ma yake. Ka ji maganganu irin na Sarki Abdulaziz, baban su waɗannan na yanzu, irin yadda yake girmama malamai, kuma duka 'ya'yansa haka suka taho a kai. Ai a gun malaman ya kamata a ji wannan zancen in akwai shi, ko ba a gun wani daga waje ba wanda shi bai ma san me ake yi ba. Allah ya sauke. Daga ciki abu na biyu, duk wannan a rubuce, tamkinul ulama'il muslihin min naqlil islam, da baiwa malamai masu kawo gyara A ba su dama su ɗauki musulunci, su ciro shi, su yaɗa shi, wa bayani ahkamihi, da bayanin hukunce-hukuncensa, wa difa'i anhu, da kuma ba shi kariya, wastinbatul ahkam, da kuma ciro hukunce-hukunce, li kulli ma jadda, da duk abin da ya zo sabo, min alwaqa'i, na sabon abubuwa da suke aukuwa, allati la nassa fiha, wanda babu nassi a cikin su. Malamai suna da dama su yi ijtihadi, su fito da abin da rayuwar al'umma za ta tafi a kai. In ba musulunci, ya za a bar wannan? Ai da sai a ce a'a, kowa ya kawo ra'ayinsa, kuma duk sai a kunsa a ciki a tafi a kansa. Sannan shi li'imani hukamil mamlakatil arabiyyati saudiya. Wannan fa yana karanto mana nassin abin da ke cikin, kamar ka ce constitution ne na ginin ƙasar Saudi Arabia. Saboda imanin shugabannin wannan ƙasa bi ahammiyati da'awati ila Allah, na ganin muhimmancin kira zuwa ga addinin Allah, wa ahammiyati munasaratiha wa mu'azaratiha, da muhimmancin a taimakawa da'awa a kuma ƙarfafe ta. Shi yasa ya zama laqad kana li ulama'id din hadwatun inda mu'assisi al-mamlakati al-arabiyyah saudiyya. Yanzu kamar da na ambata mana Sarki Abdul Aziz, irin maganganun da yake faɗi, yana kafa hujja, yana faɗa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, ya kawo ayoyi, al-ulama warathatul anbiya. Da haka yana faɗa, yana girmama malamai, har ziyara yake kai musu. Ran sallah shugaban al'umma shi zai je gidan malamai ya gaishe su, ba su za su zo su gaishe shi ba. To ina mai cewa ba a girma malamai? Allah ya kyauta. Wato wata matsala muka samu kanmu a kanta a cikin kai, zan ce a wannan zamanin, kallon abubuwa a siyasance, wanda kuma wannan tasiri ne na manhajin 'yan Ikhwanul Musulmin suka ɗora mutane a kai. Ƙila ba ku san 'yan Ikhwanul Musulmin wasu, koda za ka ce kai baka ma san su ba, to amma mafi yawan masu irin wannan hange-hangen, irin su shi wannan da makamantansu, sun tasirantu da irin rubuce-rubucen waɗannan mutane, sawa'un da Turanci ko da Larabci, da suka rubuta wajen sukan shugabanni. Su suka zo da lafazin shugabanni a sa musu suna ɗagutai, ɗagutu, ɗagutu. Ko ba haka aka tashi samari nan suna jami'a duk haka ake cewa gwamnatin ɗagutu, kowa ya tashi da gwamnatin ɗagutu. Ana rena shugabanni da kafirta su da maganganu tun 11 February 1979, lokacin da Khomeini ya hau shugabanci. 11 February 1979, da aka zo da shi a jirgin Faransa, gwamnatin Faransa ce ta bashi mafaka saboda manufofi irin nasu. Suka zo suka kawo shi, suka sauke shi a Iran, aka fara kashe-kashe. Suka ya zauna ya zama ya shimfiɗa wannan sabuwar gwamnati da waɗannan masu kafarta sabon zuwa yanzu suke kanta, kuma suka yi alkawari sai sun yaɗa wannan tunanin a ƙasashen duniya ta hanyar gayyace-gayyace. Tun a wancan lokaci ba sun gayyaci wasu daga cikin mutane a nan ba, duk inda 'yan Ikhwanul Musulmun suke sun haɗa, suka kira shugabannin makarantu MSS, haka suka gayyato, haka mu nan daga Najeriya aka samu wasu suka tafi, aka yi murnar kafuwar gwamnatin Khomeini, kuma suka ɗauki alkawarin su kwantar da hankalinsu, za su yada irin wannan revolution ɗin, sai sun yada shi a sauran ƙasashen duniya. Kuma haka suka ci gaba, ana kallon su aka zuba ido. Gwamnatocin yammacin duniya suka kau da kansu, ana ta soke-soke da tsakaninsu da juna, ana wannan na ce ma a shaitanul akbar, wanda har yau ba su yi faɗa ba da su. Ku ƙyale ma wannan. Ni abin da nake faɗa mana, kallon abubuwa da ya musu hukunci based on siyasar zamanin yanzu, to ka fita daga cikinsu. In ba haka ba, ba za ka yi wa kowa ma adalci ba. An fahimci abin nan? Yawwa, in dai wannan za ka kalla, saboda su musamman waɗanda suka ɗauki wannan manhaji. In zan karanto mana wata magana da wani daga cikin shugabannin Ikhwanul Muslimun, musamman ɗaya daga cikin Munazzirun, wani ce munazzirun, think tank ɗinsu, wani mutum ana ce masa Fathi Yakan, sunansa kenan Fathi Yakan, yana cewa asalin da suke ciro aƙida daga cikinsu, cewa ya tanhasiru almadarisu allati tatalaqqa minha as-sahwatu al-islamiyyatu aqidataha wa ilmaha wa mafahimaha fi thalath madarisa. Yace a makarantu ko hanyoyin da wannan abin da suke kira as-sahwatul islamiyya, su manhajin su kenan na Ikhwan Muslimin, wato zaburarwa da aka samu rayar da samari da musulunci da ya zo daga baya, ya ce suna ɗauko da aƙidarsu da iliminsu da kuma mafahim, concepts da kuma thoughts da ideologies, suna cirowa ne daga makarantu uku kacal. Ku saurara ku ji, daga makarantu nawa? Uku kawai, banda su ba su da wani. Na farko ya ce madrasatu Hassan al-Banna, makarantar Hassan al-Banna, wa madrasatu Sayyid Qutb, da makarantar Sayyid Qutb, wa madrasatu al-Imam al-Khumaini. Wannan fa shugaban Ikhwanul Muslimun ne yake faɗin wannan. Makarantu uku su ne maɓuɓɓugar aƙidarsu da kuma iliminsu da kuma ideologies ɗinsu baki ɗaya. Da makarantar Hassan al-Banna, wanda shi ya assasa Ikhwanul Muslimun a 1928 ko 27, yawwa, da kuma makarantar Sayyid Qutb, wanda shine babban wanda ya fito da a rubuce-rubucensa ya yi tasiri akan waɗannan 'yan Ikhwanul Muslimun ɗin 'yan zamanin yanzu da suka ɗauki manhajin kullum kafirta shugabanni da zagin su da hanyoyi irin waɗannan abubuwan da kuma makamancinsa. Yanzu kamar can a Saudi Arabia, irin waɗanda suka ɗauki hanyar yaƙi da gwamnatin ƙuru-ƙuru, suka yi hijira kuma suka tafi Ingila ta ba su mafaka, irin su Sa'ad al-Faqih, su al-Mas'ari, su Muhammad Surur Zain al-Abidin, shugaban Sururiya, wanda duk suna can a Ingila an ba su mafaka, kuma ba su da aiki sai zagin gwamnatin Saudiya. A gurin wasu ba wata mahanga da za su kalli gwamnatin Saudiya sai da cibaran irin waɗannan mutane. Wanda kuma duk wanda zai haka ba zai musu adalci ba. Sauka ka je ka gani me ake yi, yaƙin addinin ake ko kuwa yaƙin me? Babu mutanen da suka kai su ko kusa ko alama har zuwa yau taimakawa addinin musulunci ta da'awarsa. Na sha faɗar wannan a wannan wurin, ina jin ba ku manta ba, wani darasi ne muka yi shi muke zancen kai ko ba komai, ko abin da aka yi a jami'o'in Saudi Arabia daga lokacin da King Abdulaziz ya kafa ƙasar a 1935 zuwa yanzu, da aka gina jami'o'i, aka buɗe section-section, zuwa 1962 da aka buɗe jami'ar Madina, ita ce jami'ar Islamiyya. To daga wannan lokutan da irin abubuwan da aka yi na ta haƙiƙin littafai kawai, ka ajiye mazancen an ɗauki ɗalibai an karantar da su, sun dawo ƙasashensu suna yaɗa me suke yaɗawa? Siyasar Saudiya ko musulunci? Ka duba waɗanda suka karatu a wasu ƙasashen, da wanda ya je Azhar da wanda ya je Sudan, ba ka rasa shi da kare siyasar ƙasar da ya karatu. Haka ne ko ba? Galibi ba sa haƙuri ka taɓa siyasar ƙasar da suka yi karatu, ba kuma don wata tana da tsarki ba. Amma duk wanda ya karatu a Saudiya, ba wanda zai ce maka a ƙasar ana koya maka a matsayin karatun aji ko a gun malamai a koya maka ainihin iya abin da ya shafi siyasa. Su ba ruwansu, ba ruwansu da siyasar wata ƙasa, ba sa shiga, kuma ka ƙyale su da tasu. Kuma duk wanda ka ji sun yi rikici da shi, ko a ce wai an kama malamai, to duk wanda aka kama har yau suna cikin waɗanda suka shiga musu siyasa ne. Wanda duk ba su shiga wannan harkar ba suna nan suna zaman su lafiya.
To amma su abin da suke so, dama ka ɗauki wannan manhajin irin wanda su suke gani, ya zo yana ta surutan wai Shi'a a ce wai suna da wani, wai suna da adalci, wai Iran in ba ta taimaka maka ba ko wai ba za ta cuce ka ba. Ni ba zan ce ma ku je ku ji ba. Eh, irin shirman maganganu wasu na kamar ba shi ne wanda ake da'awar ya waye ba, ba alamar wayewa banda dolanci ba abin da ke cikin wannan zancen. Za mu yi magana nan gaba, insha Allah ta'ala, akwai wata muhadara da za mu insha Allah akan wannan, ko da ba a nan ba, a ji su wane ne malaman da aka yi musu girmamawar, wace irin girmamawa ce Iran take wa mutane. Allah da ya kyauta. Yawwa, shi dan yana da abubuwansa da suka shafe shi da ƙasar Saudi Arabia, wannan shi da su. Amma a zo a mai da wannan abun a yaudari mutane har ya zama mahangarsu ta kallon al'amura da suke gudana a duniya ta hanyar wannan siyarce kawai, to wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Yaudara ta Iran wacce ce ba a sani ba. Ba abin da za su yadda da shi sai abin da yake kan wannan aƙidar tasu ta kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai zo da wannan, ai lokacin da waɗannan wasu suka je daga nan Najeriya da duniya daban-daban ƙasashe, su daga cikin 'yan Ikhwanul Muslimun ɗin Brothers da sauransu, da suka dawo su Khomeini sun turo wakilai sun zo nan Najeriya, a biyu ke suka zauna da su da samari, suka ce me kuke so a yi muku? Sai suka ɗebo littafan Shehu Ɗan Fodiyo, suka ce suna so Iran ta taimaka ta buga musu littafan Shehu Ɗan Fodiyo da littafan Abdullahi Gwandu. Shi malamin da yake profesa ne na jami'a wanda aƙidarsu wannan, sai suka karɓa, suka ce to za mu duba in mun je, za mu kai wa Imam Khomeini abin da ya faɗa kuma za a yi. Har yau ba a buga littafan nan ba. Amma su sun turo nasu na ziga yara su tashi su yi revolution against their government, kuma ana gani yanzu har zuwa yanzu wacce tafiya ce wadda ƙuru-ƙuru duk gwamnatocin mummunan a ƙasar sun santa, ta fito ta ce da'awarta shine ta bara'a, da'awarta ita ce ta zo ta tabbatar da revolution, da'awarta ita ce ta yaƙi ɗagutu, da'awarta ita ce ta tunkuɗe kowa ta hau. Su masu demokradiyyar duk suna gani. Su wa suka yi wannan abu? Masu wannan hanyar ta shi. Kuma su wane har suka ɗauki suna abin nan karan bacca da su da jami'an tsaro a gwamnati, suka hana Abuja zaman lafiya 'yan shekarun nan zamanin Buhari. Dama su duk lokacin da aka ce shugaba musulmi ne, to shine lokacin abubuwansu, ko ɗan arewa. A lokacin dama za su fito sai sun ga sun yi abin da za su ja hankali, kuma dama suna da wakilai marubuta a duniya su ta faɗa, ai ta zagin gwamnatoci. In banda ma ba zan kira shi haƙuri ba, wani tsari dai da gwamnati take bi, ba mu san meye dalilinsa ba, amma babu wata ƙasa da za ta ɗauki irin wannan abun har ya zo ya daɗe ana yinsa, har al'umma su zama an kama ƙauyuka an balbale su da irin wannan tunanin, kuma har harin ya zo a ce waɗanda ake gani ma ana dangana su zuwa ga karatu da ilimi, wai har su ma yanzu ana kai musu hari. Wannan abun akwai takaici sosai, wanda wajibi ne al'umma su faɗaka, kuma kowa ya san me zai bi, ya san wannan addini ne da manhaji na zaman lafiya hakikatan, wace hanya ce take ɗora samari akan abin da ya kamata, wace hanya ce kuma take balbala a tada hankali a rashin zaman lafiya. Allah kyauta, Allah ya taimake mu. A bayaninmu dai mu tsaya akan wannan silsila da muke tattaunawa a wannan wurin insha Allah ta'ala. In Allah ya kai mu darasinmu na gaba, zan bar wannan zancen, yana da mahallinsa, za mu masa wata tattaunawar daban shi wannan zancen insha Allah.
Amma zancenmu na asalin sunna da masu inkarinta, kuma tsayawar da muka yi akan shi Taha Jabir Al-Alwani, mako mai zuwa zai ci gaba insha Allah ta'ala. Allah taimake mu, Allah tsare mu daga karkacewa, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik,